To fa, sarkin waƙar Sarkin Zazzau ya yi magana a kan Bilal Billa, Ayatullahi Tage ya yi magana a kan Garzali Miko. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren mawaƙi, wato sarkin waƙar Sarkin Zazzau, ya fito yana ta magana akan wannan celebrity ɗin na TikTok, wato Bilal Billa. Inda ya fara da cewa a je a duba fejin Bilal Billa, domin kuwa zai ɓata tarbiyyar mata da yawa, domin kuwa yana tattaɓa matan da ba muharramansa ba. Sannan ya ƙara da cewa hukumar Hisba ta Kano don Allah su je su kama Bilal Billa, domin kuwa in dai ba a kama shi ba an masa wonin, zai ci gaba da abin da yake yi ko kuma ma ya fi haka. Ya ƙara da cewa su ma mawaƙa ne, me yasa ba sa yin irin wannan? Amma shi kuma Bilal Billa daga farawarsa ya fara da wannan, to don haka zai ɓata rayuwarsa. Sannan ya ƙara da cewa fa in tijarar ce Bilal Billa sai ya jira, domin kuwa su ma sun iya, sabida a tsarin addinin Musulunci babu wannan, shi yasa ya suka daina, ko kuma in ce ba su fara ba saboda sun ga ba su da matsaya. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. To yau dai na zo raina a ɓace. Kamar yadda aka sani, an saba ganin mu a wurin faɗin gaskiya, ba kuma mun ce mu cikakkun masu gaskiya ba ne, ba kuma mun ce mu cikakkun masu ji ba ne. Amma daidai gwargwado muna amfani da wasu ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda ba za mu iya yi duka ba, da na sahabban shi. So wannan yaron Billa, gaskiya ya kamata hukumar Hisba ta zauna akan wannan yaron. Wallahi tallahi in ba ku wasa ba, kana duk sai ya ɓata muku yaranku wallahi. Sabida ku bibiye contact ɗin abubuwan shi na TikTok ku gani, da yawa abubuwan shi mata daban-daban. Su kuma mata, akwai wasu matan da shiɗanu ne, su shedan suke bi. Duk da mu mawaƙa ne misali, amma muna iya bakin ƙoƙarin kare haƙoƙi na addinin Musulunci. Akwai bidiyon da in bai kamata ba, mu ba mu fitowa muna yi, ba don muna jin tsoro ba, ba kuma don an fi mu iya rashin ji ba ne, a'a, sai dai kana duba da makomanka da kuma waye kai a addinin Musulunci. Kai musulmi ne. Yanzu duba wannan ƙaramar yariyan, duba ita ma wannan yariyan, suna irin wa'innan abubuwan. Wani zamani ne aka kawo wanda yaran yanzu irin ɗabi'un wa'innan yaran sun fi kallon shi wallahi akan ma na malamai, akan malamai abin da wa'azi malamai suke wa'azi. Sai ka shekara 6 kana ma yarinyanka tarbiyya, irin yaran nan suna zuwa wallahi cikin minti 30 sun warware tarbiyyar da suka yi mata. Bari in bashi a za a ranar tashin alkiyama akwai wani bawan Allah da Allah subhanahu wataala zai mai hisabi, yana mai abubuwa na sabo amma cikin sirri. So Allah subhanahu wataala zai tambaye shi, kai min laifi kaza? Zai ce Allah na yi. Kayi kaza? Zai ce na yi. Zai ce to kayi laifi, tsakanina da kai kawai nake maka hisabi, ba mai kallon ka, je ka shiga aljanna. Me dalili? Yana ma Allah laifi kullum, kuma yana nuna ma Allah ya yi mishi laifi, yana tunanin ya za a yi Allah ya mai gafara. So ko Soja Boy da kuka ga an maica, mutanen Kaduna suka yi maica, saboda Soja Boy a Kaduna yake zaune, dan Sokoto ne amma Kaduna yake zaune. Amma duk wani rashin ji sai ka ji ya bullo a Kano. Duk da su Malam Daurawa nan suna iya bakin ƙoƙarin su, wallahi tallahi da ba Hizba a Kano ban san ya Kano za ta kasance ba. Wallahi iyayen Kano, ƙalubale a gare ku wallahi. Ku tashi ku sa ido akan 'ya'yanku wallahi tallahi. Amma kuna bari irin wa'annan yaran ya je ya taɓa wance, ya je kaza ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza, shi bai ma da kunya, bai ma san ina kunya yake ba. To Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ayatullahi Tage ya yi magana akan Garzali Miko. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ayatullahi Tage, ya fito ya kafe kyamara yana magana akan rikicin Garzali Miko da Babban Kai, inda ya fara da cewa a gaskiya musamman ma shi fa ba shi da ilimin boko, amma yana da ilimin Arabiya, alhamdulillahi. Sannan ya ƙara da cewa a da ya fara ilimin boko, amma da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ran mahaifinsa, maganar boko fa ta tsaya, inda daga nan ya koma harkar kasuwanci. Sannan ya yi wa Babban Kai babban nasiha da ya gode wa Allah ma da ya karatun boko, sannan ya gode wa iyayensa da suka biya masa har ya je ya yi karatun boko. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato drama Garzali Miko da Babban Kai ta.
Tana bani dariya sosai. So idan da na shiga na ɗan kalla, na ga abubuwa sosai wanda a zahiri na gaskiya ni ina da ɗan abin da ma nake ganin kamar zan ɗan faɗa wa mutane, musamman waɗanda kamar irina wanda ba mu yi wani karatu mai nisa ba, musamman na boko. Mahaifina da ya haife ni, duk duniya bai da burin da ya wuce na yi karatu, kuma ya tsaya tsayin daka sosai akan na yi karatun, kuma alhamdulillahi ina da ƙwaƙwalwa sosai da nake iya kama abu. Amma tun daga ran da mahaifina ya rasu, ko daga wanne sashi ba a ƙara cewa na tashi ka je makaranta ko a biya min ₦10 ta makaranta ba. Haka ne ta gararan ba a gari, a zage ni, a tsine min, a ce waye, a ce kaza, har sai sanda Allah ya kawo ƙarfina nake ganin zan iya kai mai da kaina makaranta. A lokacin da na mai da kaina makaranta na fara zuwa, sai na fahimci makarantar ba za ta yi a gurina ba. Dalili, saboda inda nake tafiya neman kuɗi da yamma ne. Ita kuma makarantar a lokacin ina secondary matakin farko, jiniya kenan, ta yamma ce. Lokacin ina zuwa commercial. Commercial take dai, eh. To ba zan iya haɗa makarantar da kasuwata ba. Haka ta sa dole na haƙura na aje wannan karatun, na riƙe kasuwa, saboda dole dai abin da na fi buƙata lokacin, na farko shekaru na sun ɗan ja, na biyu ga yanayin rayuwa da ga yadda na tsinci kaina, da haka na fi ganin muhimmancin zuwa kasuwa kan zuwa boko. So idan da a ce zan iya bawa babban kai shawara, shine zan ce ya gode Allah ne da Allah ya haɗa shi da iyaye ko 'yan uwa waɗanda har suka iya tsaya masa yi karatu. Idan ma ba 'yan uwan ba ne, a ce 'yan unguwa ne ko wasu mutane, ya danganta dai da inda ya iya samun wannan gatan har yi karatu, to sai ya gode Allah da wannan. Kuma zai iya amfani da wannan baiwar tashi wajen ya tabbatar da ya samar wa rayuwarsa wani bigire, ba wai kawai ya zamana irin abubuwan da ake ba. So ni dai gaskiya ba na jin daɗi wani lokaci ina shiga comment ɗin ƙasa nan. Gaskiya zamiyar yabo tana jan babban kai. Su mutanenmu da suke mana comment suna yin comment ne akan abin da ya daidai da ra'ayinsu. Duk ran da ka zo da saɓanin ra'ayinsu, to za su bijire maka, domin ba naka ba ne dama. Kowa da wayarsa da datarsa da komai yake amfani da haka. In har ni zan bawa babban kai ma shawara, zan ce da yi irin wannan abin yi, tunda muna da abokai da duk muka ga sun yi, waɗanda suka buɗe irin ƙaramin makaranta, tunda Allah ya taimake shi ya zo media, zai iya tallata abarsa da waya da sauransu da kaza da waya da sauransu. Idan yi wannan abun, sannan ya ƙara shigar da tunaninsa, tunda ya zo media, ya ƙara mu'amala mai kyau da mutane sosai sosai, ta yadda zai iya, saboda akwai abokanansa ɗalibai waɗanda su kansu suna kishin wannan bokon tashi. Ba za su so a ce yau suna da wata dama da za su iya taimakon shi su ga ba su taimake shi ba. Amma in ya zama da kowa faɗa kake yi ko kuma da kowa kawai kana iya ka wannan, su bana tunanin gaskiya abin zai haifar da ɗa mai ido. Da haka babban kai, da ka samu kai karatu, ka gode Allah. Wanda duk ka gani a matakin kuskure ko a wani abu, wani da za a gaya ma rayuwarsa, to idan da mai hankali ne mutum, ba za ka iya kallon shi ma kai masa dariya ba ko ka ce masa wani abu, saboda wata ma ƙoƙari yayi. Ka fahimta? Mu musamman alƙaryar mu, yanayin mutanen mu, zaka tarar musamman mu yanzu a Kano, zaka tarar irin lunguna na unguwanni, zaka tarar ba su da irin yanzu ne ma ake tura 'ya'ya makaranta. Wani yana da 'ya'ya takwas, tara, 10, wani 15, wani kaza, kuma sana'ar da yake aikin ƙarfi ne ma, ɗan abin da yake samu ba ma ya iya riƙe mai 'ya'yan, kai bai ma da lokacin zama da 'ya'yan, balle ma har ya tura su makaranta ko ya tsaya a kansu dan ya za a yi su yi makaranta. Saboda kuɗin islamiyya ₦100, 200 da ake biya duk wata, akwai yaran da da yawa suna nan burjik a cikin gari, ba a iya biya musu, ko a cikin al'umma. So kaga kenan duk wanda Allah ya taimaka ya haɗu da iyaye suka tsaya masa ya karatu, to sai fahimci cewa wannan wata ke gagarumar ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, wadda ya kamata ya gode masa. Kar ka mai da ita abin jayayya, a ce da kowa kana jayayya. Akwai mutanen da suka fito waɗanda ko ba komai ɗaliban ilimi ne, wanda ya kamata ku girmama juna. To amma abin da ya gashi nan, ni a karan kaina dai shawara ne nake gani, saboda kaga abin ya kai ga matakin da an fara faɗa-faɗan maganganu. Wannan ya faɗa ma magana ya ce ma ga kaza ga waye, wannan ya ce maka kaza. So ya kamata kai respecting wannan Ƙur'anin da yake kanka da kuma wannan karatun da ka je ka iya turancin da zaka iya yin wasu abubuwa na zamani wanda ba kowa zai iya ba, tunda ba kowa yake jin harshen ba.
Amma ilimin da zan jinjina maka akai musamman shine na addini, domin shi zai taimake ka a lahira ya kuma taimake ka a nan duniya. So amma dai ya kamata gaskiya a ce an yi tsarin da kawai in ma gyara za ka ba wa mutum, to ka ba da gyaran ta wata kusurwa. Ya zama na kawai ka mai da abinka ka yi content, ka ƙirƙiro su content na wasu abubuwa waɗanda za su taimaka maka sosai wajen samun kuɗi, musamman yadda media take. Akwai YouTube, akwai Facebook, kai TikTok ɗin nan akwai wanda ana biya. So da haka ni dai shawara ce nake gani ya kamata in baka, dan bai kamata a ce da ilimin ka kawai ka saki jiki ai ta maka, ai ta raka ka zamiyar yabo ta ebe ka. Zamana an ba da dama mutane su kowa zai iya faɗar magana akan ka ko kaza. Wannan jayayyar, na ga page ɗinka a Facebook, na ga account ɗinka a Facebook, kuma na ga yana kana ɗora masa abu. To ita wannan jayayyar kaɗai ba za ta riƙe account ɗin ba. Wannan shawara ce a inda nake da ƙwarewa kuma. Wannan jayayyar ba za ta riƙe ma account ba. Abinda za ta taimake ka da shi a account ɗin da ka buɗe wanda kake neman ka samu kuɗi ka ɗan riƙe kanka, dole sai ka ƙirƙiri wani abu mai muhimmanci wanda zai riƙe mutane, wanda kowa zai iya kalla, ba inda ake neman kuskuren ka ba. Yanzu aka kowa an zo ya ce ka yi turancin minti 5 kai, wato abin ya zama kana neman kuskuren mutane, su ma yanzu suna neman naka. Ba za ka haɗa neman kuɗi da wannan abun ba. Kana buƙatar sahalewa da amincewar mutane wajen gudanar da duk wani platform na media in dai har kuɗi kake so kai making. Ni dai a fahimta na kenan. Da haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Ubangiji Allah ya bar mu da musulmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatullahi ta Google President ke magana.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa sarkin waƙar Sarkin Zazzau ya fito ya yi magana akan Bilal Billa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na Sarkin Zazzau ya fito yana ta magana akan abin da Bilal Billa yake yi. Inda da fari dai sarkin waƙar Sarkin Zazzau ya fara da cewa a je a duba fejin Bilal Billa na abin da yake yi bai kamata ba, domin kuwa yana taɓa matan da ba muharramansa ba. Sannan ya ƙara da cewa hukumar Hisba dan Allah ta je ta kama shi ta masa wonin ko kuma ta masa ƙwaƙƙwaran hukunci, domin kuwa ya zama izina ga waɗanda suke so su fara irin abin da yake yi. Sannan kun ji cewa Ayatullahi Tage ya yi magana akan Garzali Miko bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ayatullahi Tage, ya yi magana akan ɗan uwan sana'ansa, wato Garzali Miko, inda ya fara da cewa rikicin Garzali Miko da Babban Kai yana ba sa dariya, domin kuwa Babban Kai ya gode wa Allah tunda har ya samu ma ya je makaranta, shi kuwa da bai samu ma ya je makaranta ba ya faɗa hannun 'yan kasuwa, ko kuma in ce ya faɗa harkar business. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.